Shugabanci daga class monitor zuwa house prefect zuwa captain zuwa shugaban ƙasa, cikin ikon Allah na yi shi. Amma sha'anin Najeriya sai Allah da ya ta. Na ka yi naka ƙoƙarin ka da ka wuce sai a zage ka.
Muryar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyarsa ta APC a jihar Katsina, inda ya ce gyaran Najeriya sai Allah, duba da tarin matsalolin da ƙasar ke fama da su. Tuni dai manyan jam'iyyun adawa na ƙasar irin su PDP, NNPP da Labour Party suka yi ca a kan shi tare da yin diran mikiya kan jam'iyyar APC da suka ce ta gaza ƙarara dangane da gudanar da mulkin ƙasar. A cewar su, tsohon shugaban shine kanwa uwar gami na halin da ƙasar ta fada a yanzu haka. Aminu Musa Karofi jigo ne a jam'iyyar PDP mai adawa, ya ce babu uzuri a kalaman na tsohon shugaba Buhari.
A ni matsayina ɗan jam'iyyar PDP kuma DG na Atiku Project, babu uzuri a nan. Shugabanci ba a yin shi a haka. Duk inda aka ce ma shugaba ya kasa ko jam'iyya ta kasa, to abin da ya kamata, Malam Umar, wannan shugaban ya sauka ko kuma su talakawa in zaɓe ya zo su saukar da su. Wannan shine tsari, wannan shine gaskiyar magana, wannan shine tunanina, kuma wannan shine tunanin duk ƙasa, duk wani ɗan ƙasa na gari.
Alhajiji na Goda daga jam'iyyar NNPP ya ce bayanin na tsohon shugaban ya nuna ƙarara a zahiri gazawar jam'iyya mai mulki da shi kansa a matsayin shugaba.
To ai mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gyaran Najeriya sai Allah, ai a baya kin yadda yi da wannan magana. Inda ya yadda da wannan magana da bai tsaya ya kafe ya mayance sai ya zama shugaban ƙasa ba. Amma yanzu ya mayance ya zama shugaban ƙasa, ya taka a guje ya mai da ƙasar baya. Ko kuma yanzu shine zai ga raina wa talaka hankali ya ce wai gyaran Najeriya sai Allah. Ai mun daɗe da sanin haka. Ba dai kun sabota ƙasar ba, kun sabota 'yan ƙasa, kun rikita ƙasa, kun rikita 'yan ƙasa, kuma sannan yanzu ka ce wai ai muku addu'a, an ki ai muku addu'a, kuma ku yi mana addu'a, ku yi mana addu'a man ku sauka.
To sai dai wani na hannun damar tsohon shugaba Buhari, Sani Ahmad Zangina, ya ce magana ce ta hankali da tunani irin na dattijai.
Duk wanda ya ga yadda Baba Buhari ya mulki Najeriya kusan shekara 8 da irin jama'ar da ya aiki da su, waɗanda kusan mun sha faɗa, a duk mutanen da suka aiki da shi kusan cikin kashi 100, maybe waɗanda suke da fata irin nashi na cewa a gyara Najeriya ba su fi mutum ƙila in an samu irinsa ba su fi mutum 5 ba.
Masana harkokin siyasa kuwa irin su Dr. Kabiru Sa'idu Sufi cewa yayi kalaman na tsohon shugaba na nuni da ƙarfafa gwiwa ga al'ummar ƙasa.
To kalaman na shugaba Buhari watakila za a iya cewa kalamai ne na ƙarfafa gwiwa ga 'yan ƙasa akan cewa kada a yanke tsammani, sannan kuma kalamai ne da suke nuna cewa dukkanin abin da yake yayi zafi in aka mai da shi ga Allah za a sami maslaharsa. To saboda haka watakila za a ce kalamai ne da suke zuwa a daidai lokacin da jam'iyyar da yake ciki, jam'iyyarsa ta APC, take fuskantar ƙalubale musamman na matsi da aka shiga.
Cece kucen mayar da martanin na kalaman tsohon shugaba Buhari na zuwa ne lokacin da wasu ke ganin al'ummar Najeriya na fama da tsananin tsadar rayuwa tare da lalacewar tattalin arzikin ƙasa da kullum ke ƙara ta'azzara. DW Hausa, Aminu Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.